Ajiyan Katsina kuma jigo a jam'iyyar PDP a jihar Katsina ya kai ziyara hedikwatar jam'iyyar ta jiha tare da jaddada goyon bayan shi ga sabon shugaban jam'iyyar. A ranar Juma'a 2 ga watan 12 na shekarar 2022, ajiyan Katsinan Alhaji Lamis Shehu Dikko tare da magoya bayan shi ya kai ziyarar ga sabon shugaban jam'iyyar PDP na jiha, Honorable Lawal Abdullahi Ɗanbaci, a ofishinsa da ke cikin hedikwatar jam'iyyar da take bisa hanyar zuwa Kano cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake karɓar bakuncin jigon a jam'iyyar, sabon shugaban jam'iyyar Honorable Lawal Abdullahi Ɗanbaci ya nuna jin daɗin sa ganin yadda wannan jigo a cikin wannan jam'iyya mai albarka ya kawo mana wannan ziyara domin nuna goyon baya. Ya ci gaba da cewa.
Ke ƙasar nan na je gidan in durƙusa in gaishe shi saboda muhimmancin da darajar da Allah ya bahi. Yau ka ce kada in je inda kake, in bari saboda bin doron shari'a za ka zo inda nake. To a jiya Alhaji Lamis Dikko, ajiyan Katsina, wani ya ce maka sarkin haƙuri. To tabbas kai sarkin haƙuri ne. Taguwar ma'aikin Allah, kowa ya ƙure ki bai ganin Muhammadu Rasulullahi. Ba don komai ba, wannan ziyara da ka kawo mana ofishin jam'iyyar PDP, ka darata jam'iyyar PDP, ka darata mu, kuma ka kasance mana uba wanda duk inda kake hinin mai shawarar ka irin wannan. Da abin da ya sa wannan maganganun naka da kai, akwai wanda hadisi ya shafa, akwai kuma wanda ayar Alkur'ani ce ta zo da wannan zancen. To duka shugaba yakan so irin wannan ranar, ba don komi ba. Wannan zancen da na tahi nike yi da wadda ajiya yayi da Raqibu da Atidu ɗin sun kataba. Sabida haka duk abin da ake so shugaba ya yi, ya yi adalci, magoya baya su mihi biyayya. Kuma kama yadda ajiya ya faɗi, wannan shawara da ya bamu ta mana amfani kuma tana cikin mana, tunda duk wanda yake ganin mun zo gurin wannan dan mu musguna masa, muna bin su gida gida muna ba su haƙuri. A'a, ba shugabanci ba kaɗai ya kawo mu, shugabancin jam'iyya ba kai ba hanyoyin da za a ba a ci zaɓe ba, menene amfanin shugabanci? Wannan lokaci da aka sa mana ya zo, yau saura kwana 80 da wani abu. To mu ɗaukan mu mu bayi ne, za mu bi kowa ya taka mu, ba don komi ba, mu ɗauki abin da muke so. Bakin gurinmu yau wannan 'yan takarkarin namu da muka sa hotunan su, a ce wancan yana Bila, wancan yana gidan gwamnati a jihar Katsina. Yau ɗan majalisa a ce daga Ɓatagarawa, in ya zo ofishin jam'iyyar PDP ya ce ga ka raba mutanenka.
Daga ƙarshe ya roƙi ajiyan Katsina da tawagarsa da suka kawo mashi ziyarar da su taya shi da addu'ar neman Allah ya kama mashi wajen ganin ya tafiyar da shugabancin jam'iyyar lafiya tare da kai jam'iyyar zuwa matakin nasara a zaɓe mai zuwa. Shi ma a nashi jawabin, ajiyan Katsina Alhaji Lamis Shehu Dikko ya bayyana cewa.
Chairman ɗina, shugabanmu na PDP Ɓatagarawa, ya man waya ya ce chairman, sabon chairman ɗin party ya ce da Allah doron da na zo Katsina yana so ya zo gida mu gaisa. Na ce ma chairman ba haka ba ake ba. Addinin Musulunci ya koya mu abubuwa guda biyu. Manzo Allah ya koya mana abubuwa guda biyu alaihi wasallam. Na farko ce da wanda ya samu abin alfini da wanda ya samu abin alfahari, bin su ake inda suke a yi masu murna ko kuma a yi masu jaje. So dogara ga addinin Musulunci, mu ne ya kamata mu biyo ciyaman inda yake mu taya shi murna. Na biyu, addinin Musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa shugaba wanda Allah ya zaɓa, wanda Allah ya ce yau shi ke shugaba, to al'umma ya kamata su amshi wannan, na farko su amshi wannan ikon Allah, don shi ne imani. In sun amshi wannan ikon Allah, su bi shugaban nan, su taimaka mashi da shawarwari da ayyuka yanda zai sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi. Wannan dalilai guda biyu suka ce mu za na ce ma chairman a'a, mu ya kamata mu je mu iske chairman inda yake, Na ɗaya, mai mashi murna. Na biyu, mu nuna mashi za mu yi biyayya da mulkin da Allah ya ɗora mashi. Kuma na uku, mu nuna mashi za mu taimaka mashi ya sauke nauyin shi.
Daga ƙarshe ya yi fatan samun nasara ga jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa, tare da yin addu'ar Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu, daga cikinsu akwai ɗan takarar kujerar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, sai tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar ta Ɓatagarawa, tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar ta Ɓatagarawa, Alhaji Dukko Aliyu Ƙayauki, da dai sauransu.
Kamar yadda na gaya ma ɗan takarar gwamna, tsakani ga Allah, ni abin da ya dawo da ni APC zuwa PDP shi ne nasara na gani tare da ku. Ita na gani kuru-kuru. Ni ban san siyasa adawa ba. Na taɓa yin ta kaɗan, ban ji daɗi ba, na ce ban ƙara. So nasara na gani kwanci a wurin PDP, ba wani kwane-kwane. Gaskiya, kan mutum ya ce man ko na wani abu, wannan gaskiya magana kenan. Na ga nasara tattare da PDP, kuma ita na zo in shiga cikin nasara. Bai yiwa in ta zaɓe a mazaɓata. Akwai kansila na yana nan, Amadi, shi shaida ne. Ni na zaɓe ba ni ɓoyo, mazaɓata nake tafiya in zanna. In na gama zaɓe, mazaɓata, akwatina, duk akwatin da ke cikin waɗi na guda 15, ba wanda ban iya zuwa. Abin da na kaddara ban iya zuwa zan zaɓe in ta akwati, yaro kuma gefe guda yana cewa ba a yi. Ban san haka nan gaskiya.
Ni chairman, muna miƙa godiyarmu gare ka, ba don komi ba saboda ni a nan Ɓatagarawa na fi kowa sanin ka, saboda mun yi cewa nan tare da kai, mun ga irin gudunmuwa da ka ba jam'iyya. Dama kullum abin da mutane ke cewa, in baka san gari ba, saurari daka. To tsakani ga Allah, wannan chairman ɗin da aka samu, jama'a, lillahi wa rasulihi, ya yi daidai da PDP ta jihar Katsina halin yanzu. Kuma jama'a, abin da muke so a taimake mu a ƙara da addu'a, a ci gaba da addu'a, domin addu'a ita ke maganin komi. Saboda haka duk abin da ka ga ya nema karawa, to lazanci addu'a. In Allah so da sai ka ga ƙarshen shi, kuma sai ya zo da alheri. Saboda haka ni abin da nake so, jama'an mu da muka zo da su, kamar yadda muka zo da su nan, mu tafi mu je mu yi da gaske da komi da komi da za mu yi, da addu'a din, da ba da goyon baya, da ƙara ƙarfin gwiwa, da duk wani abin da za mu yi, mu ga cewa Allah ya taimake mu mun kawo jam'iyyar PDP.
A taƙaice, ni jawabin da zan yi, kusan shugaban jam'iyya ya yi shi, haka shi ma ɗan takara ya yi shi. Makasudin zuwanmu nan wurin shine mu jaddada mu mu da goyon bayanmu bisa jagorancin da Allah Ubangiji ya baka. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, a sadda ya so, a lokacin da ya so. Mun ɗauki wannan sauyi da Allah ya kawo wata sila ta mu samu nasarar cin mulkin jihar Katsina gabaki ɗaya. So ya mai girma ciyaman, muna sanar da kai, ƙarƙashin kyakkyawan jagoranci na jagoranmu a jiyan Katsina da kyakkyawan shugabanci na shugaban jam'iyyarmu na ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, muna jaddada goyon bayan mu gare ka. Muna sanar da kai cewa ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ƙaramar hukuma ce ta jam'iyyar PDP. Babu inda aka tona asirin APC a jihar Katsina irin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa.